To a cikin labaran za ku ji cewa KANSIEC ta sanya 30 ga watan Nuwamba a matsayin ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Gwamna Abba ya gayyaci masu zanga-zanga zuwa gidan gwamnati ya kuma yi musu gargaɗi. Gwamnatin tarayya ta bayyana dalilin rashin bayyana cibiyoyin siyar da shinkafa akan naira 40,000. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa Amurka ta musanta hannu a kisan wani shugaban Hamas. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Laraba 25 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 31 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta sanar da 30 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Shugaban hukumar Farfesa Sani Malumfashi ne ya sanar da haka yayin wani taron manema labarai da aka gudanar yau a Kano. Malumfashi ya bayar da cikakken bayani a lokacin da ake gudanar da zaɓen mai zuwa, inda za a fitar da tsare-tsaren zaɓen a ranar 15 ga watan Nuwamba. Ya kara da cewa za a fara sayar da fam ɗin sha'awar takara daga ranar 1 zuwa 11 ga wata na Oktoba tare da gabatar da shi a ranar 18 ga watan Oktoba. To nan ma dai shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya sha alwashin fallasa duk wanda ya yunkuri bashi cin hanci a yayin gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi guda 44 na jiha. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan zaɓen da za a yi a ranar 30 ga watan Nuwamba na 2024 a nan jihar Kano. Farfesa Lawan, wanda ya alkawarin gudanar da sahihin zaɓe, ya kuma yi gargaɗi ga jami'an hukumar da su kaucewa duk wani nau'i na karɓar na goro yayin gudanar da aikin su. Wakilin Nura Haruna Mudi ya ruwaito mana cewa Farfesa Malumfashi ya kara da cewa hukumar za ta ɗauki kimanin ma'aikatan wucin gadi guda 13,000 domin gudanar da zaɓe a faɗin mazaɓu 11,200 da ke jihar Kano. To kwanakin baya bayan nan ne babban labarin da ke ci gaba da jin hankalin 'yan Najeriya shine batun zanga-zangar da 'yan ƙasa ke shirin farawa a gobe Alhamis, domin nuna wa gwamnati rashin jin daɗin su kan tazarar wato tazarar tsadar rayuwa da kuma gurɓataccen shugabanci da ake fama da shi a ƙasar nan. Sai dai ra'ayoyi na ci gaba da bambanta dangane da dacewar aiwatar da wannan zanga-zanga da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba 'yan ƙasa na gudanar da zanga-zangar lumana. Yayin da wasu ke goyon bayan zanga-zangar domin sake ankarar da gwamnati kan wahalhalun da ake sha, wasu kuma na fargabar cewa gangamin ka iya rikidewa zuwa wani abu da ka iya haifar da rashin doka da oda. Akan wannan batu ne Arewa Rediyo ta yi nazari akan shirye-shiryen da ke ci gaba da gudana yayin da ya rage sauran sa'o'i kaɗan a fara gudanar da zanga-zangar a wasu jihohin ƙasar nan, ciki har da jihar Kano. Ta gaida Abdulrahman Balarabe Isa da wannan rahoto. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce gwamnati ba za ta lamunci kowane irin tashin hankali ba yayin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa ta adawa da tsadar rayuwa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake jawabi ga shugabannin 'yan kasuwa da masu riƙe da sarautun gargajiya da malaman addini a gidan gwamnati yau Laraba. Gwamnan ya jaddada cewa zanga-zangar bata kai jihar ko ina ba, yana mai kira ga masu son yin amfani da 'yancin su na yin zanga-zangar da su guji yin duk wata ɗabi'a da masu aikata barna za su yi amfani da su. Ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano na aiwatar da manufofi da tsare-tsare da dafi inganta rayuwar al'umma tare da nuna albarkar Kano. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar nan za ta kasance cikin lumana da kwanciyar hankali. Edun ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai a Abuja, inda ya bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya fahimci halin da 'yan Najeriya ke ciki, inda ya ce hauhawar farashin kayayyaki na karuwa a duniya, ciki har da Najeriya. A cewar su, tsadar rayuwa ba ta musamman ce ga al'ummar Afirka, wani lamari ne na duniya. Ya kuma ɗora alhakin tashin farashin kayayyaki a duniya akan yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Yayin da yake bayar da ƙarin haske kan yanayin tattalin arzikin ƙasar nan, minista ya ce al'ummar Najeriya na cikin wani yanayi na farfaɗo da shi a cikin watanni 15 da suka gabata. To nan kuwa gwamnatin jihar Lagos ta baza jami'ai ko ta kwana na rundunar 'yan sanda kan tituna gabanin zanga-zangar yunwa da kuncin rayuwa da ake fama da ita a faɗin ƙasar nan da za a fara daga gobe 1 ga watan Agusta. An ga ɗimbin jami'an 'yan sanda a titunan jihar a yau Laraba yayin da suke gudanar da sintiri.
Jami'an sun baza komar su ne daga Alusa zuwa Ikeja da tsohuwar Tollgate zuwa Ojota zuwa Gudu da kuma Oworo zuwa Gadan Milan. An kuma ga wasu jami'an suna yin tattaki a titin Tollgate. Babbar kotun jihar Ogun ta umarci masu ɗaukar nauyin zanga-zanga da su takaita ayyukansu zuwa wurare huɗu a wannan jiha. Kotun dai ta kuma takaita lokacin gudanar da zanga-zanga daga ƙarfe 8 na safe zuwa 5 na yamma. Da yake bayar da buƙatar ga babban shari'a na jihar, kwamishinan shari'a Oluwase Ogundale, mai shari'a Olubayin Ga Faro ya gabatar da cewa dole ne a takaita duk wata zanga-zanga a wuri da kuma lokaci. Alƙalin ya haramta masu zanga-zangar yin zanga-zanga a ko'ina a jihar in banda filin wasa na MKO Abiola da makarantar Ansaruddin da Shagamu da kuma filin ƙwallo ta Dipo da Najo. Majalisar Dattijai ta yi kira ga masu zanga-zanga da su baiwa gwamnatin tarayya ƙarin lokaci domin sauye-sauyen da ake yi su haifar da sakamakon da ake buƙata tare da biyan bukatunsu. Wani roƙo ya zo ne bayan da majalisar dattawa ta gudanar da zamanta na sirri da ta shafe sa'o'i 2 a yau Laraba. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa gwamnati ta fara biyan bukatun masu zanga-zangar da suka hada da mafi ƙarancin albashi da ba da rancen kuɗi ga ɗalibai da sayar da ɗanyen mai ga matatan cikin gida. Ya ci gaba da cewa majalisar dattijai a shirye take ta yi doka akan dukkan lamuran da suka za su kawo 'yan Najeriya ɗauki da kuma sauƙi. To nan kuwa, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ya ce duk da buhunan shinkafa da gwamnatin tarayya za ta sayar akan naira 40,000, ba za a iya bayyana wuraren sayar da su ba saboda fargabar wasu mutane masu kuɗi za su iya siya su ɓoye. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida bayan wata ganawa da manema labarai a gidan rediyo da ke Abuja yau. Idan ba manta ba, gwamnatin tarayya ta bakin minista a ranar Litinin ta ce ta samar da cibiyoyi a faɗin ƙasar nan inda 'yan Najeriya za su iya siyan buhun shinkafa kilogram 50 akan naira 40,000. Idris ya ce wannan shiri na ɗaya daga cikin tsare-tsare da dama da gwamnatin Tinubu ta yi na sauƙaƙa yanayin rayuwa ga 'yan Najeriya. To nan kuwa, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta tallafa wa mutane 12,000 da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Adamawa a shekarar 2022 da abinci daban-daban. Tallafin, wanda al'ummar Mayo ne a ƙaramar hukumar Fufore ta jihar suka amfana, an aiwatar da shi ne bisa haɗin gwiwar ma'aikatar jin kai ta tarayya da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Najeriya. Da yake miƙa kayayyakin a hukumance a garin Mayo ne, shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa Prince Olumesi Adebayo ya ce kowane magidanci zai karɓi buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 da kuma buhun gari mai nauyin kilo 15 da buhun wake mai kilo 12 da manja da kuma man gyaɗa lita 5, baya ga kuɗi naira 91,500. Tallafin dai na ambaliyar ruwa ya shafi gidaje 83,500 a faɗin jihohin da abin ya shafa da suka hada da Adamawa, Anambra, Kebbi, Oyo da kuma Rivers. An harbe wasu mutane uku a wurare daban-daban a Auka, babban birnin jihar Anambra, a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Wannan dai na zuwa ne bayan da safiyar Ladin da ta gabata aka harbe wani ɗan asalin jihar Kogi da ba a tantance kowane ne ba, wanda aka ce matukin baburin a daidai sau ne. Harbin na ranar Litinin ya faru ne a wurare daban-daban a cikin Auka, kuma a cewar majiyoyin kimanin mutane uku ne suka rasa rayukansu. Wata 'yar jarida da aka saka sunanta wadda ta sanar da manema labarai ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a unguwarsu, ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yammaci. To da yammacin yau ne aka fuskanci harbe-harbe a Owerri, babban birnin jihar Imo, a lamarin da ya janyo firgici tsakanin mazauna garin da ke gudun neman tsira. Wakilinmu ya ruwaito cewa mazauna titi Ogeke Wedra da kuma Tetlo da ke kusa da rundunar 'yan sandan jihar ba su tsira daga wannan batan garin ba. Sauran yankunan da abin ya shafa sun hada da Ikenebo a Mahausa da titin MCC da kuma titin Oge. Duk da cewar har yanzu ba san ko waye ne ko kuma su wane ne suka yi wannan harbi ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Henry Okoye ya ce rundunar na zargin ƙungiyar IPOB ce. To da muka dawo jihar Kano kuwa, gwamnatin jihar Kano ta mai da martani kan zargin da ake yi wa wasu ma'aikatanta na wucin gadi na lalata kayayyaki a yayin aikin yashe magudanan ruwa da ke kan titin gidan zu. Yanzu haka dai ma'aikatar muhalli tana gudanar da aikin yashe magudanan ruwa na shekara-shekara a sassan birni tare da jawo da hankalin matasan yankin. Wani abin da ya shafa ya sanar da gidan rediyon Wazobia halin da ake ciki da hotunan ma'aikacin wucin gadi da ake zargi.